Sannan bai yi amfani da dukiya don neman lahira ba, to wannan yayi asara. Yayi asara a rayuwa. Jama'a muna fahimta? Idan ka sayi babbar riga ka sa, shikenan ka sa rigar ka. Idan ka gina gida ka shiga, ka shiga gidanka. Idan ka sayi takalmi mai tsada ka sa, ka sa takalminka. Idan ka sayi babbar mota ka hau, Allah ba zai ce ku rubuta mishi lada miliyan kaza saboda ya sayi babban mota ba. Mota dai ka hau mota, ka hau mota. Amma idan ka sayi biskit na ₦10 ka yi kyautansa, Allah ya ce ran da za mu haɗu za ka same ni na ajiye ma kayanka.
وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
Alƙur'ani. Allah ya ce wa aqimus salata wa atu zakata. Allah ya ce ku tsayi da sallah, ku ba da zakar dukiyanku. Sai ya ce wa aqridullaha qardan hasana, ku ba ma Allah rance, rance mai kyau, ku ba ma Allah bashi, bashi mai kyau. Shi Allah duk abin da zai nema abun karance ne, saboda shi ne ake biya. Duk abin da ba za a biya ka ba shi bai karɓa. Doktor, ka fahimta? Yanzu idan wani ya ɗauki kuɗi ce gashi kyauta, in ka ci ai ba biya. To shi Allah bai karɓa, shi ba zai karɓa ba sai wanda zai biya ka. Shi yasa duk inda ya zo sai ce rance yake nema, sai ce rance yake nema. Shi ba za ka bashi abin da in ka bayar ya tafi kenan ba. Duk abin da ka sa a rayuwarka, duk abin da ka sa a rayuwar al'umma, duk abin da ka sa ma'addini, duk abin da ka sa ko da a bakin matarka ne, in don neman fiskar Allah ne, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce Allah zai ajiye maka abinka. Wa aqridullaha qardan hasana, kuranta ma Allah rance mai kyau. Ai duk inda ka ji rance ai da a biya. To duk inda Allah ya nemi wani abu zai ce ku bar rance, zai biya ko zai biya?
Zai biya.
Zai biya.
Allahu Akbar.
Zai biya. Zai biya. Ga mutane da dukiya sun gagara gane yadda za su mori dukiya. Yau bashi kawai a ce bashi ma Allah zaka ba wa, ai akwai daɗi. Duk abin da Allah zai ce ka sa dukiyarka a ciki, sai ya ce ka bashi rance, saboda ba zai ce ka ban kyauta. Shi bayi karɓa sai za a biya ka. Ka san kuma biyan da Allah zai maka ai biya ne.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Sai ka ji wurare da yawa yana man zallabi yuqridu Allah qardan hasana.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة.
Allah ya ce man zallabi yuqridu Allah qardan hasanan, wane ne zai ranta ma Allah rance mai kyau? Rance mai kyau shine ka bayar don Allah ne, ka bayar don fiskar Allah. Fa yudha'ifahu lahu, Allah zai ninninka mishi, wa lahu ajrun karim, ga kuma lada na karamci, ga sakamako na karamci. Wa aqimus salata, Allah ya ce ku tsayi da sallah, wa atu zakata, ku ba da zakka, wa aqridullaha qardan hasana, ku ranta ma Allah rance mai kyau. Sai ce wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin, duk abin da kuka gabatar ma kanku na alkhairi. Domin duk lokacin da kaga mutum ya sa ₦10 a asusun fi sabilillahi, ya ajiye ne wa kansa, ya ajiye ne wa kansa. Gomansa ba za ta tafi ba, ba za ta tafi. Gomansa ba za ta sha ba, ba za ta sha. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin, duk abin da kuka gabatar na alkhairi makanku, tajiduhu inda Allah. Allah ce za ku samu kayanku a wajen Allah ranar haɗuwa da shi.
To kaga man sagir, mutum ya sayi motarsa, ya hau, ya gina gidansa, ya gina gidansa, ya shiga, ya yi ɗinki, ya hau takalmansa masu kyawu, ya hau motarsa mai kyawu, ya kuma gina masallaci. Kaga ya mori kuɗinsa a nan, kuma zai je ci gaba da moran kuɗinsa a can. Domin Allah ya ce zai je samu kayansa. Zai samu ko bai samu? Saboda haka watakil yalla oi mahaifinka ya rasu, watakil mahaifiyarka ta rasu. Bayan rasuwansu nan yanzu ba su da buƙatar mota, yanzu ba su da buƙatar shadda, yanzu ba su da buƙatar takalmi, ba su da buƙatar gida, ba su da buƙatar bizan zuwa ko'ina. Yanzu suna buƙatar su ci abin da suka yi sadaka da shi ne kuma. To ka shirya maka a rayuwa. Idan ka yi amfani da dukiyarka a nan kuma ka sa ta don gobe in ta Allah ta kasance ka ci gaba da amfanarta a can. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Duk abin da kuka gabatar, Allah sai ya ce makayukanku na alkhairi, Allah ya ce tajiduhu inda Allah, za ku samu kayan ku a gun Allah. Saboda haka ita dukiya, inda za ka ɗauki abin da duk za ka ɗauka ka bayar, to ajiya ka yi, za ka je ka same shi ninkin ba ninki. Za ka je ka same shi an ninninka, an ruɓanya yadda zai amfane ka ta kowace fiska. Hadisi ne ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa thalathatun uqsimu alaihinna. Annabi ya ce akwai waɗansu abubuwa guda uku zan rantse muku da Allah a kansu, yadda na gaya muku ba za ku taɓa ganin canji ba. Annabi sai ya yi rantsuwa kafin mu yadda. Annabi ya ce zan rantse da Allah akan waɗansu ababa guda uku, waɗannan ababa yadda na gaya muku, Annabi ya ce haka za ku gansu. Ma naqasa malu abdin wa uhaddithukum hadithan fafazuhu. Annabi ya ce zan muku wani bayani, Annabi ya ce ku kiyaye bayani na da kyau. Ma naqasa malu abdin min sadaka. Annabi ya ce dukiyar wani bawa bata taɓa raguwa ba saboda sadaka. Wai a ce ya karye, dalilin karyewansa sadaka da taimakon bayan Allah. Annabi ya ce wallahi zan rantse muku da Allah ba zai yiwu ba. A ce taimako ne ya karya shi, a'a. Wata aya a suratul Baqara ita ma, wa ma tunfiqu.
ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون.
Allah ya ce wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum. Allah ya ce duk abin da kuka taimaka da shi, kuka yi infaƙinsa, kuka ciyar, Allah ce fali anfusikum, makanku ne. Jama'a mun fahimta? Credit din naka ne, ba na wadda ka bawa ba ne. Shi wadda ka bashi yau in zaka ɗauki 100,000 ka ba ma wani, wataƙil kafin Ramadan ta fita 100,000 ta ƙare. To daga inda ya cinye 100,000 ya gama morewa, kai kuma wannan 100,000 wallahi har abada za ka amfani ta, har abada. Shi daga ran da ya kashe 10,000 da ka bashi ya gama moranta, kai kuma 10,000 ka har abada za ka more ta. Wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum. Duk abin da kuka taimaka da shi na alkhairi, Allah ya taimaka ku ne. Wa ma tunfiquna illa btiga a wajhillah. Kuma in za ku taimaka, ku taimaka don neman fiskar Allah, ku taimaka don Allah, ku taimaka don neman yardan Allah. Ba Allah ne zai biya ba, ba Allah ne zai ajiye maka ba. To.
In baka yi don shi ba, zai ajiye maka? Wa ma tunfiqu min khairin yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun. Allah ce duk abin da kuka